Shine muna yin rigakafi.
To, na'am.
Rigakafi da ake yi ya kasu kashi-kashi. Akwai yara wanda ake musu routine immunization schedules.
Wanda ake musu na yara.
Yawwa, in an haifi yaro akwai ana tsammani a kawo shi a masa allura, bayan sati 6 a dawo da shi, bayan sati 10, haka har a gama wannan jadawalin alluran. Akwai kuma wanda babba zai zo a masa rigakafi, kamar musamman ma'aikatan lafiya ko kuma mutane da suke mu'amala da abin da ya shafi jini. Ana musu kamar rigakafi na cututtukan da suke yaɗuwa kamar irin ta hanyar jini, taba ko taba ruwa na jikin mutum.
Saboda su tsare kansu.
Yawwa, kamar irin cutan hepatitis, ciwon hanta. Akwai irin su cutan yellow fever. Duk wannan ana rigakafin su. Akwai irin su cutan kwalara. Ita ma ana ba da rigakafin ta. Akwai su cutan sankarau. Ita ma ana ba da rigakafin ta. Mutum zai iya zuwa shi kadai a masa, ko kuma za a iya warewa a tara mutane da yawa, wato mass vaccination, a je a musu. Sai kuma in ka ɗauki ɓangaren a cikin preventive medicine ɗin, akwai
Wannan ɓangaren ma, kafin mu bar shi likita, ai rigakafi wani abu ne da yake da muhimmanci sosai a cikin al'umma. Na san har mahajjata, yawanci in mutane sun yi niyya za su je sauke farali, akan ce sai sun yi rigakafi, ko kuma ma duk wanda zai tafiya dai zai bar ƙasarsa zuwa wata ƙasa. To wani rigakafi ake wa mutane? Wannan wani abu ne da zai sa kar ka yi rashin lafiya har ka je ka dawo?
Eh, to ka san kamar yadda ake faɗa, rigakafi tafi magani. Ba wai cutan ba ne ya kama ka za a maka rigakafi, ana ƙoƙarin a kare ka ne Daga kamuwa da cutan, ko kuma in ka kamu ba za ta yi tasiri a jikinka ba.
daga kamuwa.
Ba wai an yi rigakafi ba kwata-kwata 100% cuta ba za ta iya kama mutum ba. Za ta iya kama shi, amma za ta yi har ta gama, wani lokaci bai ma san ta yi ba, saboda ƙarfin garkuwan jiki da ya samu sakamakon yi masa wannan rigakafin. Akalla in ana so, in mutum zai yi tafiya, ana so akwai rigakafin da ake so a masa. Kaga kamar rigakafin polio ɗin nan, cuta ne wanda mutum zai iya ɗaukanta daga wata ƙasa kai ta wata ƙasa. Su cutan ita a yellow fever ɗin nan, kamar wato cutan zazzaɓin shawara, ita ma ana yin ta wanda za ta kare mutum. Su cutan kwalara ɗin nan, shi ma ana yin sa, wannan a cuta ne wanda mutum zai iya ɗauka daga wata ƙasa ya kai wata ƙasa, in yayi bayan gari ƙwayoyin cutan su kinkishe su ci gaba da yaɗuwa su kawo abu nan.
ya kai wata
Su zazzaɓin malaria, shi ma akwai rigakafinsa da ake bayarwa. Do shi ba na allura ba ne. Na allura har yanzu dai an yi shi dai yana nan, amma har yanzu bai gama wadata a bayan ƙasa sosai ba. Akwai ƙwayoyin magunguna da ake sha. Shi ma cutan sankarau akwai rigakafin da ake yi wanda in ka tafi da shi ba za ka je wata ƙasa ka watsa ba. Eh.
To dakta, a cikin rigakafin nan akwai rigakafi ɗaya da ya ba wa al'umma jidali, shine rigakafin polio. An yi ta maganganu da kaiwa da komawa a kansa, duk da cewa dai na san kamar yanzu al'umma ta ɗinke akan cewa za a iya yin wannan allura, kuma yawanci ana yi. Amma a aikin ku, me kuka gano ya sabbaba matsalan kin alluran nan da aka yi a farko?
To, abin da ya sababa mutane suka ƙi runguma ko su karɓi wannan alluran hannu bibi farkon zuwanta yana da halaƙa da al'ada. Saboda mu al'adance mun taso ko muna yara ana cewa shan inna. Idan aka ga mutum kafarsa ta shanye yana ɗingishi, za a ce inna ne ta taɓa shi. Inna kuma wata aljana ce.
Aljana ce.
So muna yaran an ce mana wannan innan tsorita muke, muna gudunta sosai. To a gaskiyar lamari shine wannan cutan polio din ne yake kamawa, amma in ya kama a cikin mutane da yawa, kaɗan ne suke iya faɗuwa da wannan jinya, kafansu ya shanye ɗin har su dawo suna ɗingishin. To shi yasa kuma mutane sun bayan haka suna tunani ya za a yi mutum yana kwance a gadon asibiti, shi yake bukatan a bashi magani a taimaka masa, wani ma bashi da kuɗin da zai sayi maganin. A sanadin haka ko wani gwaje-gwaje da za a yi har ya iya rayuwarsa ta salwanta. Amma kuma ka zo ka samu mutum lafiyayye yana tafiyansa, yana komai, ka ce wai za ka bashi magani.
Kuma kyauta.
Kyauta. Ga can kuma a can asibiti wanda in ka je sai ka bada kuɗi. A hakan ma wani lokaci sai ka sha wahala, saboda ƙarancin ma'aikatan asibiti da muke da su.
Sai ka bi layi.
Sai ka je da sassafe da wuri ka kama layi kafin a duba ka. Wannan kuma an biyo ka har gidanka, a kwankwasa maka ƙofa, a shigo, a ce za a baka maganin nan kyauta, kuma hakan ma har da wani kayan masarufi, a ba da ɗan minti a yara ko sabulu a iyayensu wanda za su yi wanki.
Kuma Bayan wasu watanni kuma duk za a sake.
A sake dawowa, ba ɗaya ba, a ta bayarwa akai akai akai. To ka san mutane, wani haka kawai in ya ci abinci ya ƙoshi zai zauna ya rubuta labaru na ƙarya ya yada a duniya ko a teburin mai shayi.
Ya ce ai hikima ne na Turawa don muna da yawa a Afirka ko kuma a Najeriya ko kuma a arewa inda Musulunci ya fi ƙarfi. Hikima ne don a mana tazaran iyali. Tunda sun fito da tsarin tazaran iyali ta hanyoyi daban-daban, mun ƙi karɓa, to yanzu bari a saka mana cikin sinadaran nan.
To, na rigakafi.
Eh, to maganin nan in an kawo shi, ba haka kawai ake ɗauko shi a kawo shi a zuwa fara ɗiga a 'ya'yan mutane ba. Akwai hukumomi wanda halaki ya ɗauri a kansu. Sai an je an yi gwaji, an duba sahihanci da ingancin maganin nan da aka kawo. Idan ya wuce wannan gwajin, tukunna za a ɗauko shi a shigo da shi cikin ƙasa. Daga nan a ƙasa ma in ya zo za a sake masa.
Za a sake gwaji.
In an sa, muna da hukuma na NAFDAC, su ne suke wannan abu na ɗin. Idan suka yi suka gama, tukunna za a tura shi, akwai sito na ƙasa da ƙasa, na ƙasa baki ɗaya a Lagos. Daga nan za a raba shi shiya shiya, kowace shiya akwai nata. Mu na nan na shiyar arewa maso gabar yana nan garin Bauchi. Daga nan za a raba kuma zone zone a cikin jiha. Daga nan kuma ƙananan hukumomi, daga ƙananan hukumomi a raba shi district, daga district akwai ward ward, akwai kuma asibitoci inda za a je ajiye shi. Akwai kuma abun sa sanyi, wato cooler. Shi ne ake cewa vaccine carrier. Za a ɗauke shi a tafi da shi inda za a je a sa a mutane har gida, ko kuma a je asibiti inda mutum zai zo a buɗe a ɗauka a ɗiga masa. To duk sai ya wuce wa'annan abubuwan. Ina ga dai idan wani ya yarda an haɗa baki da shi a cutar da wani, wani ko ba zai yarda a haɗa baki da shi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni a nawa tunanin, shi Bature in yana so cuce ka, yadda mutum yake tunani, akwai hanyoyi da yawa. Ba sai ya maka ta cikin
Ba sai ya bi ta baya, ba sai ya bi ta bayan gida ba.
Tunda ko in ka duba tun daga tufafi da abubuwan da muke ci na yau da kullum da wasu abubuwan da muke sarrafa, duk daga gurin su muke samu, za su iya sakawa a ciki. So mu dai a iya saninmu da iya iliminmu, mun gane wannan sinadarin da ake ɗigawa na rigakafi ɗin nan ba shi da wani abu cutarwa.
To
sai dai ƙananan abubuwa da ake ji walau bayan an yi maka rigakafin, shine muke kiransa adverse event following immunization, AEFI. Wani jikinsa ko ruwa ya sha, ai amai zai. Yanzu haka yadda muke zaune na, a kawo farin ruwa ko baƙin ruwa, in wani ya sha amai zai. Wani in aka mar sirki in ya sha sai ya zauna a cikinsa. Wani in ka bashi paracetamol ya sha, zai kashe masa ciwon kai, amma zai fito masa da ko wani ƙurji a jiki ko wani abu da sauransu. Wannan su ne muke kiransu minor side effects, ƙananan illan magunguna a jikin mutum kenan. To su ma wannan rigakafin haka ne. Wani yaro in an masa, wajen zai iya kumbura saboda allura ne aka huda jikinsa. Wani kuma zai iya amai saboda an ɗiga masa abu ne walau maganin da ɗan ɗaci a baki. Wani kuma zai iya sa shi gudawa, walau ya ƙara gudun ko motsin hanjinsa ne a ciki. Wani kuma zai iya ɗan sa masa ƙuraje jikinsa, walau bai saba da wannan abun ba, sabon abu ne ya shiga. Garkuwan jikinsa da yake da shi suna ƙoƙari su yaƙi sabon abin da ya shiga, duk zai iya. Wani kuma zai zo har ya iya suma ba, shine babba kenan. Akwai yadda aka tanada za a masa magani daidai yadda ya yi abunan ya zo da shi, abubuwan illolin maganin yadda ya zo da shi kenan.
Na'am. To dokta, me yasa ake ba da shi kyauta?
To ba wai fa kyauta ake ba da shi ba. Maganin nan sai da shi ake yi a gwamnatance. Ita gwamnatin Najeriya akwai kuɗin da take bayarwa, su kuma Turawa akwai tallafi da su ma suke bayarwa, musamman a ƙasashe masu tasowa.
Sai a haɗa.
Sai a haɗa, sai a kawo magani. Aƙalla maganin nan in ka ji kuɗinsa, kowanne yana kaiwa daga $5 zuwa $10. Wato adadin sau ɗaya da za a ba a mutum kenan. Idan ka ɗauki adadin za a ba a mutum aƙalla daga 10 iya sama, misali na polio ɗin nan, sai ka ga ana maganar $100 iya sama ne. Ba wai kyauta ba ne ake bayarwa. Kuɗi ne yake zuwa daga haɗin gwiwa daga can. Su Turawa mutane ne wanda su suna da wadata. Wani zai iya ɗauka cikin kuɗinsa ya ce to ya fahimci wannan ƙasashe suna cikin wahala ko suna cikin kukuba, to bari ya taimaka musu. Sai ya ba da wannan kuɗin, sai ya nemi wakilai yadda za su ga yadda ake kashe kuɗin, ake tafiyar da abubuwan da yake so a yi.
Kuɗin.
Ai ba wai rigakafi kaɗai ba ke taimaka. An ka ɗauka ɓangaren ilimi ma akwai ai. Suna zuwa suna shigawa. In ka ɗauki ɓangaren noma su ma akwai.
Akwai.